Gwamna tsaye. Ai so ake a to kuna masa ga gwamnan da ake biɗa. Abba Kabir aka gana. Abba Abba da Kwankwaso ko sai ba da mu. Masu kallo da sauraro, kamar yadda kuke gani a yanzu kai tsaye muna kawo muku wato ziyarar bazata da mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya kawo gidan ruwa na Tamburawa domin duba yanayin da wannan gida yake ciki, tare kuma da ɗaukar wato mataki da ya dace domin magance matsalar da jihar Kano ke fama da ita ko kuma wasu ɓangarori na jihar Kano ke fama da shi dangane da batun ruwan sha. Okay, sir. Mai girma gwamna yana tare da rakiyar mai girma kwamishinan ruwa na jihar Kano da kuma wato MD na Kano State Water Board. So, kamar yadda kuke gani nan gurin wani guri ne da
Za mu iya zama.
Wannan ba zai taku ba? Ana shiga?
Don't enter now.
NTA.
Ai kun yi mun yi a nan labai.
Ai shi ne.
In kana gaba ka dan je kasa saboda bayan su dan su da.
Salatu ala Muhammad. Muhammad wa ala Muhammad. You are welcome, Your Excellency, to Tamburawa Water Treatment Plant. What you are witnessing now, this is the temporary intake station, Your Excellency. You know, in 3 years back, there was a strong, heavy rain downpour, which resulted, as a result of that heavy downpour, our, I mean, permanent intake station was submerged by the downpour.
Kamar yadda kuke ji a yanzu haka kwamishinan wato ruwa ne na jihar Kano.
So that was what brought about Your Excellency, constructing this temporary intake station.
Yes, kwamishinan ruwa ne na jihar Kano yake wa mai girma gwamna bayani dangane da wannan guri da kuke gani.
Since your inception, Your Excellency, 10 months back, this treatment plant are operating, Tamburawa Water Treatment Plant, Water Water Treatment Plant, as well as the Challawa Water Treatment Plant without any hitches, Your Excellency.
Wannan gurin shine yake ɗaukar ruwa daga kogi yake kai shi gurin da ake tacewa wanda kuma ake turawa al'umma da ke cikin unguwanni ko kuma cikin gari domin amfanin yau da kullum.
But Your Excellency, there's no condition is permanent. While we are operating, as a result of Your Excellency, electric problems we encountered from the KESCO. So it depends all our raw water treatment plant here. That was water pumps here, water pumps here. That was the problems that have been escalating for quite a long time, Your Excellency. So thank God, Your Excellency, you are here now. You came to see it yourself. There's also a community that seems believable. So I will invite also my managing director to also shed more light on this and also the way we are now. Thank you.
Excellency, Sir, Director of the Challawa Treatment Plant, Tamburawa Treatment Plant. Now, what we are witnessing here is a compressed two rivers. River Challawa on the right-hand side and the upper side is River Kano. This station was constructed in the year 2007. At that time, the intake we had was up there. That is intake supply was the plant. They had six operational pumps, four operating and two on standby. But during the flood of 2002, it swept away the bridge conveying the pipeline for raw water to the north.
As a result of that, the management of that time decided to have a temporary intake. So this is temporary intake. So since the coming of this administration, we've been supplying water from this plant for almost 8 months. Unfortunately, recently, there was power supply problem. It affected the raw water pumps that are in number. We've been trying to rewind, to recoil and put back, but the problem persists. So we decided to continue by looking for a safer way of getting new pumps. So recently, with the instruction of the former commissioner, I was able to go to Lagos to see how we can get new pumps so that we can replace this. So the Honorable Commissioner is trying as much as possible to make sure we can procure these pumps so that we can replace and start operation.
Nan ka ɗaya.
This is the situation of this plant at this moment, sir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. Honorable Commissioner, Minister of Water Resources, Special Advisor on Water Resources, Managing Director and his team from Kano State Water Board, other engineers that are here, distinguished guests, ladies and gentlemen, members of the press as well, a very good evening. Let me say that the purpose of my visit to Tamburawa Water Treatment Plant is to see for myself what has been happening, what is the root cause of the water shortage that has been persistent in the supply of water to especially Kano metropolitan local governments. I've heard from the Honorable Commissioner. I've also listened to the MD. I just want to say that it's unfortunate that the situation is persisting. Although I know that the Kano State government, especially the Ministry, the management of Kano State Water Board, have been doing their utmost best to ensure the sustenance of water supply to all wards and corners in the metropolitan local governments. Remember, before we came in, there was no water completely in Kano for 8 years. People were patient. They said for 8 years without water. Before we came, we made a promise that when elected by the grace of Allah, we do our best. And so the first day, one of the sites we visited was the Challawa Water Treatment Plant. And within 2 weeks, water started gushing to many localities, locations. People were happy. And we sustained that for the last 11 months. The only month that there was a problem was just April that has just passed. What I want to say, number one, is to appeal to the good people of this state. You have been patient for 8 years. No water, no explanation as to why there was no water. Where you get the water, Is in turbidity, in turbid form. You can't even drink it. Now you have a government that is serious, that have your interest at heart. They have started doing what is supposed to be done to give you clean, potable water. 2 weeks or so, there may be a problem somewhere. But the commissioner has said, yes, of course, the government has been doing its best. But you don't expect 100% efficiency always. There has to be a problem somewhere, somehow. Mechanical problem for that matter. I came here now with all the engineers concerned. Most of the retired water engineers, experienced people that worked in the defunct Water Resources and Engineering Construction Agency, NICA, and the present Water Board, as well as the Ministry of Water Resources, are here. We invited them purposely so that they can join hands with us again to continue giving their own cooperation, support for the sustenance of water supply in Kano. So I want to appeal to the good people, especially of the metropolitan local governments, to exercise a little more patience. The MD has said it all. We have two raw intakes here, one permanent, the other one temporary. The permanent one had 6 water pumps, leaking pump and distributing it, 6. Before we came in, the bridge they are holding the pipes collapsed. And so we lost 3, or almost all the 6 pumps. Where we are now is a temporary intake. And we have 3 pumps, as he said, meaning we are operating on 50% capacity of what the pumps are supposed to pump. And these are old pumps, not new ones. We inherited that problem. But because of our concern for the people, we felt we have to do whatever it takes to ensure the sustainability of this intake. I want to assure the good people of the state, I will leave no stone unturned in ensuring that we are back operation, in ensuring that not only the locations that were hitherto getting water, other locations that have not even started getting anything will start getting. Mechanical problem is not an easy thing to cannot operate. You have to get qualified engineers. Of course we have. But machines, pumping machines, you need experts. Recabling, welding here and there. Sometimes it entails you travel far. I'm just being told they are going to Lagos.
Zai yi da Hausa ake?
You may not even necessarily get those pumps in Lagos. We have to apply to the manufacturers directly outside the shore of Nigeria. Now, before you import them into the country,
Nan ne.
clear them from the port.
Extent. So ours now is to do whatever we can to manage what we have before the arrival of new pumps. I promised you, good people of the state, we are buying those pumps no matter the cost. By the time they arrive in Nigeria and are installed, I'm sure the problem or shortage of water will be a history.
Insha Allah.
We have other treatment plants that are being managed. We are spending hundreds of billions of naira. The commissioner had an interview for us newsman, and he told you we are spending over 1.2 billion naira every month. Every month, 1.2 billion naira on the supply of water to Kano Metropolitan. We have persistent problem with KEDCO. And because of the epileptic nature of power supply, we had this problem. 3 times we repaired this one, and 3 times it got bumped because of epilepsy of power. We're going to sit with KEDCO. We have to have value for our money. We are paying. They are not giving us free. Every month, the minimum we pay to KEDCO is 300 million every month. Every month. So we have to go back to the drawing board, sit with them, and find solution to this epileptic power supply. Again, we are doing our best to ensure that we get solar energy once and for all. Solar energy that will be able to give us power here, 24/7. Not only that, we have completed the Tiga Dam, I mean, hydropower at Tiga Dam. We have just concluded the evacuation of the power. It has just passed here. Once that is concluded, we may not have anything to do with KEDCO again. We will have our power directly from our hydro plant. So we are doing a lot to ensure this problem is curtailed. I thank everybody. I want to see, as we live here, we're going to have a meeting again with all the stakeholders on water supply. And we will try as much as possible to go over all the problems and amicably find a solution to that. The water board management, you still have to wake up. You still have to do more. As I know, water engineers from Water Board, former rector, nobody sleeps. Everybody is always on site, especially the engineers that are charged with the responsibility of intakes. That was why in those days, houses were built close to the treatment plants. And 24/7, whether it's a problem 3 a.m., it's just a walking distance, you'll be welcome.
You go, you revive, you rectify the problem. Now the opposite is the case. You don't have any accommodation near all the intakes, near all the water treatment plants. But we will see what to do to ensure that there is promptness from all our engineers when called to the site again. Now, as you are seeing that at the side, is where the six pumps were located. Look at them there, all along. It is there. Look at where I work. We inherited that. And all the six pumps were damaged. They are there. But because we have this interest, we try as much to get this temporary site. This, you can see, we have three pumps here that are pumping. So I just want to urge Water Board management through the Commissioner of Water Resources to ensure that we have a proposal, a bill of quantities for the complete overhaul of that, complete reconstruction, complete whatever,
Alhamdulillah.
so that water supply will be sustained in Kano. Thank you once. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hausa. Hausa. Eh, za a sa a labarai sa.
Cameraman, let's take the
Sorry.
Ina photo sound? Ina photo sound? Baba Labaran.
Yaron.
Kaɗan ya kamta fikin sound ne da kamata.
Eh, shine abin da aka ce musu ai. Sai ka matso baya.
Baba, yi haƙuri, koma bayansa sai ku fito nan ɗan masu ai.
To baba.
Baba, yi haƙuri, aiki zami ne, a yi haƙuri. Aiki zami, ka yi haƙuri don Allah, ba na so in ture ka, dattijo ne kai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. To jama'a, assalamu alaikum. Kamar da yadda aka yi jawabi, kwamishinan albarkatun ruwa ya yi jawabi, a kuma babban shugaba na hukumar ba da ruwan sha ta Kano ya yi jawabi. Wannan ziyara da muka zo muka kawo nan matatar ruwa ne na gwamnati wanda yake a nan Tamburawa. Ba sai mun ba da tarihin wannan ba, amma yana ɗaya daga cikin manya-manya matatun ruwa wanda suke ba wa jihar Kano da kuma ƙananan hukumomi da suke cikin birni da kewaye ruwan sha da wanda ake amfani da shi ala kulli halin. Kun dai ji bayanan da suka yi. Amma abin da nake so na ce shine babban makasudin zuwanmu shine matsalar da ake ta fama da ita a 'yan kwanakin nan, ta rashin ruwan sha a wani ɓangare na jiha na birni da kewaye. Ina ji, ina gani, ina samun jawabai a rubuce Yau wancan famfo ya ƙone, gobe can ya ƙone, yau mun tada nan, gobe can ta ɓalle. Mu abin da muka sani shine kishin al'ummarmu. Kishin al'ummarmu da alkawari da muka yi musu na cewa in Allah ya sa muka samu dama za mu yi matuƙar ƙoƙarin farfaɗo da samar da ruwan sha a jihar Kano, musamman waɗannan ƙananan hukumomi na birni da kewaye. Kuma alhamdulillahi, a lokacin da muka zo duk faɗin Kano babu ruwan sha. Shekaru 8 da waɗancan mutane suka yi babu ruwan sha. Babu mai sati 2 ba sai da muka samar da ruwan sha ingantacce, muka buɗe pipe pipe bututu, ruwa ya dinga shiga lungu da saƙo, kuma kowa ya gani. Kuma ruwa wanda yake mai kyau, an zuba alum, an duba duk abin da ya kamata na chemicals, an tace shi. Wata 10 muna ba da ruwa, mun buɗe wasu hanyoyin ba a samu matsala ba. 'Yan sati 2 mun samu cewa wasu gurare ruwa baya zuwa, kuma jama'a suna ta tofa albarkacin bakinsu. Muna gode wa al'umma saboda fahimta da suke yi. Mafi akasari suna da fahimta. Shi harkar samar da ruwan sha
Hannunka Hassan.
ba harka ce da za ka je kasuwa yanzu ka sa kobo ka ɗauki kobo. Harka ce mai wahala, domin injinan da suke fito da ruwan suke zuƙo shi suna can ƙasa, kuma kebul ne, wayoyi ne a jikinsu. Wayoyin nan kuma da na'urorin wutar lantarki suke amfani. Ita kuma wutar lantarki ba ta da tabbas. Yau za ka sa ma injin sabo, za ka iya samun matsala. To, 'yan sati 2 an samu rashin ruwa a wani guri, wanda shi ya sa jin maganganu da yanda al'umma suke roƙo ya sa na ga gwanda in fito da kaina in zo in duba in ji shin menene matsalan, in gane ma idona. Saboda na gaji da maganar fayil, na gaji da maganar waya, kamata ya yi mu zo mu gani. Shi ya sa muka zo wannan matata ta Tamburawa. Kuma alhamdulillah mun gani, mun ji jawabai daga shugabanni da dalilan da suka saka ake samun ƙarancin ruwa a wannan lokaci. Kun ji kun gani, ga can yantagin da ake zuƙo ruwan tun na farkon farko, tun kafin mu zo ga ta can sun karya ta. Kuma tun da aka karya famfuna 6 ne a gurin. Ta karye. Famfunan nan yanzu waɗanda suke engineers wanda sun san ko'ina a jihar Kano inda famfuna suke gaya mana. A wancan gwamnatin aka sace wannan injina. Tun da dama ba a bada ruwan, wa ya san famfo yana ƙasa ko baya ƙasa? An tabbatar mana an sace wannan injina guda 6. Wannan da muke gani inda muke a tsaye temporary ne, temporary. Aka yi shi aka sa injina 3 waɗanda domin damuwarmu na a sauri a fara ba ma al'umma ruwa ingantacce ake famfin ruwa daga nan ake tura. Shi ma wannan da aka gyara ɗin ake yi so da matsala ta wuta.
yau da kullum wanda 'yan KEDCO suke bayarwa, yau su ba da wuta, in an jima kana tsaye a nan sai a ɗauke maka wuta sau 10, wanda wannan kuma yana shafar wannan injina. Sau uku wutan KEDCO tana ƙona wannan inji. Amma injiniyoyi suna zuwa suna yin matuƙar ƙoƙari a gyara. In an tura, gobe a sake ƙona. Saboda haka ina so na kira ga al'ummar jihar Kano su ƙara fahimtar yanayin da ake ciki. Wanda suka shekara 8 babu kaɗan ba zai hana su wani abu. Gwamnati tana matuƙar ƙoƙari da tabbatar da cewa an inganta harkar ba samar da ruwan sha a jihar Kano, musamman akan waɗannan matatu da muke da su, wanda kuma ba dare ba rana injiniyoyi ke aiki a kansu. Ko yanzu saboda wannan zuwa da muka yi, mun yanke shawara gwamnati za ta siyo sababbin injina kaf. Ba ma waɗannan ukun da suke yi ba, waɗancan shidan ma da suka sace su suka karya, za mu siyo su in Allah ya yarda, mu tabbatar da cewa ruwa a cikin jihar Kano, musamman ƙananan hukumomin nan na birni da kewaye, sun ci gaba da samun ruwa. Muna neman haɗin kan al'umma da fahimtar su. Sannan a ƙoƙarinmu na ci gaba da inganta harkar ruwan, gwamnati ta yi nazari, ta kirawo manya-manyan injiniyoyi na ruwa, wanda in kun ji ana RECA, RECA, duk wanda yake shekaru 30 baya, in kun ji ana RECA, duk ƙasar nan ba hukumar ba da ruwan sha da gine-gine da ta fi RECA a Najeriya baki ɗaya, duk ƙasar nan. A wannan lokaci jihohi da dama ke bawa RECA kwangiloli na yin madatsun ruwa, na yin irin waɗannan matatun ruwa, na yin abubuwa da yawa, har da noman rani. Waɗanda dai suka yi waɗannan ayyuka su ne a cikinsu muka sake zaƙulo wasu daga su a nan, za ku ga fuska-fuska. Akwai tsofaffin manajin daraktoci, akwai tsofaffin group managing managers, akwai daraktoci, kuma ɗin nan da Allah ya nufe mu muka dawo da su, duk sun yi ritaya. Amma muhimmancin harkar sha'anin ruwa a Kano ya sa muka yi ƙoƙari muka je muka roƙe su su dawo, su amfani da ƙwaƙwalwarsu, su amfani da ƙarfinsu da ilimin da Allah ya ba su, su zo mu haɗa kai da ni gwamna da kwamishinan da shi manajin darakta. Dukkaninmu nan ɗan gida ɗaya ne. Ba zan ce don kada kun ga ya koma baya. Kwamishina ne kaɗai bai aiki a hukumar RECA ba. Sai yanzu da Allah ya nufa ya zama kwamishina na ma'aikatar albarkatun ruwa. Kuma da yake gwani ne, ya sa a kwakwalwarsa kamar ya san haka, kun ji da yadda yake ta zuba mana bayani. To mun yi amfani da wannan dama mun gayyato su, kuma alhamdulillahi sun yadda za su zo su ba da haɗin kai a san yadda za a yi a daƙile wannan harka ta rashin ruwa a jihar Kano. Saboda haka muna amfani da wannan dama mu gode wa wannan bayin Allah da suka fahimci yanayin da ake ciki kuma suke da kishin su zo Su ba da gudunmawa. Kuma muna tabbatar musu da irin gudunmawar da za mu bayar, mu tabbatar da cewa an yi nasara abin da muka sa a gaba, in Allah ya yarda za mu ba su. Mun yi magana su waɗannan famfuna duka za su zo su zauna, suka san yadda za su tsara kansu, za su yi shawarwari, duk abin da ya kamata a yi za a yi, kuma al'umma za su fara gani, kuma su da kansu za su dinga fita da 'yan jaridunsu suna nuna wa al'umma, suna musu bayanai: yau mun je guri kaza, ga abin da muka gani, ga abin da za a yi, ga abin da za a kashe. A buɗe al'umma su sani. Wannan shine makasudin zuwanmu, kuma gaskiya na fahimci matsaloli da dama domin na gansu a yanzu. Mai Allah ya yarda Kano State Government za ta yi duk abin da za ta yi ta yi addressing ɗinsu. Muna gode wa kwamishina, muna gode wa perm sec, muna gode wa daraktoci, muna gode su kansu 'yan jarida, social media suke bin mu ba dare ba rana, lungu da sako, domin duba ayyuka na al'umma da kuma faɗakar da mutane. Nan da 'yan kwanaki kaɗan in Allah ya yarda za mu bikin cika shekara ɗaya a karagar mulki. A cikin wannan 'yan kwanaki za mu fito mu fara nuna ma al'umma, duk da mun san sun sani, amma yana da kyau mu dinga nuna musu harkar ilimi ga abin da muke, harkar ruwan sha ga abin da muke, harkar kiwon lafiya ga abin da muke, harkar tallafawa matasa ko ga abin da muke, ilimi yadda muke ta biya wa matasa kuɗaɗe zuwa jami'o'i, manya-manyan makarantu, kuɗin JAMB, kuɗin NECO, kuɗin waye, kuɗin wane ne, duk za mu fito mu ƙara nuna wa mutane su gani. Haka harkar muhalli, harkoki da dama. So muna ƙara gode wa al'ummar jihar Kano, kuma dukkan wanda ya zo wannan guri mun gode muku. Allah mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.